Hukumar Hizba a nan jihar Kano ta gargaɗi Fatin Ɗan Albarka da kuma matashin da mai suna Lawansi, wanda ke sheƙe ayarsu a cikin manhajar TikTok ta hanyar hawa waƙoƙin soyayya, wani lokacin har da wasu abubuwan daban da nishaɗantar da al'umma. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa bincike ya nuna cewa Ali Jita shine lamba wan na farko duk a cikin mawaƙan masana'antar Kannywood da ke tausayawa ƙananan ma'aikata ko kuma ƙananan mawaƙa, sa'annan ya ba su goyon baya tare da tallafi don su zama wasu a nan gaba. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A labarun namu na yau za ku yi cewa hukumar Hizba a nan jihar Kano ta gargaɗi matasan nan da ke amfani da manhajar TikTok suna sheƙe ayarsu ta ɓangaren rera waƙoƙin soyayya tare da hawansu. Haka ma wato matasan da ke amfani da manhajar TikTok suna amfani da damar su ta TikTok don gudanar da abubuwa da za su burge al'umma. Matasan dai sun haɗa da Fatin Ɗan Albarka, Haɗi da Lawansi, wayanda suka fito a baya-bayan nan a cikin manhajar TikTok suna hawan waƙoƙin soyayya. To fa yanzu hukumar Hizba ta gargaɗe su dangane da abin da suke yi, wanda ta kira da cewa abu ne wanda ya wuce gona da iri. Yanzu haka dai sun yi wa hukumar Hizba alƙawalin cewa sun daina, wanda tuni aka hangi Fatin Ɗan Albarka ta share dukkanin wasu bidiyokan da ke cikin wayarta wadda take darasar rawa. Daidai lokacin da hukumar Hizban ta gargaɗe su kuma ta yi musu wa'azi tare da jan kunnen su. Shi kan shi Lawansi ya yi alƙawalin cewa lalle zai ɗauki mataki na musamman dangane da wannan abin. Kuma Lawansi ma ya ƙara kiran da wannan abin da ya faru a matsayin sosai, inda Lawansi ya bayyana wa manema labarai a gaban hukumar Hizba cewa ya tabbatar da ya tafka kuskure kuma tabbata zai gyara. Amma ya yi kira da wasu masu yin amfani da manhajar TikTok don yin wasu abubuwan da ba su dace ba da cewa kar su fara, in ma sun fara kuma su daina. Yanzu haka dai magana da ake ciki, bincike ya nuna cewa Ali Jita ne wanda ya fi kowa tausaya ma ƙananan mawaƙa, kana da tallafa musu don su zama wasu a nan gaba. An dai tabbatar da cewa Ali Jita yana taimaka ma ƙananan mawaƙa wayanda ba su fice ba kuma ba su yi suna ba 100%, kuma shine mutum na farko wanda ya samu lambar girmamawa akan tausaya ma ƙananan mawaƙa tare da kama hannunsu don su zama wasu a nan gaba kaɗan. To jama'a, ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Wannan tasha tana jaddada godiyarta da ƙwarin gwiwar da kuke bata don ci gaba da kawo muku shirye-shirye cikin lokaci. To mun gode da lokacin ka.